Baba, za mu so mu san sunanka.
Musa Hayage.
To, daga wace karamar hukuma?
Gwamna Local Government.
Kaka, a ɗakin taro na Coronation Hall za a biya 'yan fansho gratuity, kana daga ciki?
Eh, ina daga ciki.
Wanne irin farin ciki za ka nuna duba da wannan lokaci da yanzu?
Ina farin ciki, ina wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci.
Na'am.
Allah kuma ya ja zamanin wannan gwamnati.
Shin kana ka ba da ɗan na gora ne ko kuma wata sanayya ta kawo ka?
A kuɗina na biya, tunda na ji sanarwa na biya kuɗina na mota na zo.
Na'am, daga wace ƙaramar hukuma?
Gwamna Local Government.
Eh, to yanzu wani addu'a kake wa gwamna duba da ana shari'a ne?
Addu'ar nan da nake masa, Ubangiji Allah ya bashi nasara, ya tabbatar mai da nasararsa.
Na'am.
Dama tun farko shi ya yi ta.
Na'am.
Allah ya daɗa ɗora shi akan waɗannan azzalumai.
Amin. To baba, idan kuɗin sun duro, akwai wasu 'yan bukatu a ƙasa da ake so a yi?
Akwai aurar da 'ya'ya.
Na'am.
Akwai kuma ɗan gine-gine da za a ɗan ƙarasa da gyare-gyare na gida.
Na'am. To muna godiya, baba. A masu kallo, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga ɗakin taro na Coronation Hall da ke fadar gwamnatin jihar Kano, a inda mai girma gwamnan jihar Kano, Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ke cika alkawarin da ya ɗauka na biyan 'yan fansho sama da mutum 5,000, wato gratuity ɗinsu, kuɗin da ya kai kimanin naira biliyan 6, wato domin su samu su ma su ji daɗin rayuwa. Wasu sun yi sama da shekara 8 suna aiki ba tare da sun samu hakkinsu ba, wasu 7, wasu 6, wasu kuma shekara 2. To tuni dai mai girma gwamna ya ce wanda suka hidimta wa al'ummar jihar Kano su ya kamata su amfana da wannan kuɗi, kuma idan an ba su ba alfarma aka yi musu ba, hakkinsu ne. Kamar yadda kuke gani, ga su nan da dattawa da matsakaita da kuma yara ma da suka zo karɓar wa wato a iyayensu da Allah ya sa suka riga mu gidan gaskiya, a kamar yadda kuke gani daga ɗakin taro na Coronation Hall. Kuma wani abin tausayi ma, za ku ga wasu an ɗauko su a kafaɗa, wasu an goyo su a baya, wasu kama kama aka yi aka shigo da su saboda yanayi na rashin lafiya. Sun yi aiki sama da shekaru, sun bauta wa jihar Kano da al'ummar jihar Kano, ba su samu hakkinsu ba, sai a wannan rana suke cikin farin ciki. Kuma da yawa daga cikinsu za ku ji suna bayyana cewa suna da auren yara, an ɗaga an kuma ɗagawa, amma suna sa rai idan Allah ya sa wannan lokaci aka biya su wannan kuɗi, za su aurar da yara kamar yadda sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take muhimmanci na aure. Wasu za su sai gida domin suna gidajen haya, wasu kuma babu sana'a, babu jari, za su yi jari da wannan kuɗaɗe da mai girma gwamna zai ba su. Kuma tuni dai mai girma gwamna na gab da shigowa wannan ɗakin taro domin fara ƙaddamar da wato ba da wannan gratuity na haikin ma'aikatan jihar Kano wanda suka hidimta jihar Kano suka ajiye a aiki kamar yadda doka ta tanada. Kwankwasiya Reporters ke kawo muku rahoto kai tsaye daga babban ɗakin taro na Coronation da ke wato fadar gwamnatin jihar Kano. Za ka yi magana? Za ka yi magana?
In ka ce magana ya sai
Ɗan da ta haka kaɗan. Baba, za mu so mu san sunan.
Sunana Muhammad Sani Ahmed.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Daga ƙaramar hukumar Nasarawa.
To kana cikin wanda za a biya gratuity a yau?
Eh, a'a, ni ɗan 2019 ne. Kuma ba yawan da aka ware za a biya a yau, amma tun da dai aka fara wannan, to dukkan mun sa rai mu ma in Allah ya yarda ko yau ko gobe za mu samu.
Eh, to wane godiya za ka yi ga gwamna da ya waiwayo talaka na ƙasa domin biyan su?
Godiya ce ta musamman. Mutumin da ya shekara da shekaru, abin da zai karɓa a cikin sati, wata ɗaya ko sati biyu, yanzu kuma aka ce ma gashi a hannu, kaga ai wannan godiya sun gaya ma ai duk sallah ma sai mun taya kuma ma addu'a, Allah kiyaye, Allah gyara.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. Baba, za ka daga wace ƙaramar hukuma kake, baba? Dawakin Tofa. Kasancewa yau kana cikin wanda gwamna zai biya wannan gratuity na haki? To wanne irin jin daɗi kake a yau kasancewa kana ciki? Amin, amin, baba. Amin, amin.
Dama baba ka ɗan bi wata hanya ne ka bada na goro ka zo ko kuma jin ko sile 5 baka bayar ba, baka san kowa ba.
To na sani ina son na dogara ga Allah.
Kuma yau gwamna ya kira ya ce ku zo a biya. Baba, idan kuɗin nan sun faɗo ka ji su ƙalalan, wataƙila ko su 'yan buƙatu a ƙasa. Eh baba, ko akwai wanda za a ɗan aurar ko kuma wasu 'yan dai buƙatu haka?
Akwai yara za a biya. Yara za a biya.
Eh, to shikenan. Eh, baba, za ka ce wani abu? Daga wace ƙaramar hukuma? Rimin Gado. Shekara nawa da kammala aiki?
Shekara 4.
To yau ga ci kana cikin wanda za a biya wannan gratuity?
Gaskiya ne.
To wani hanya ka bi na bada na ɗan goro ko sanayya?
Dogaro ga Allah.
Na gwamna ya kira ya ce a baya.
Ba zuwa yi ba.
Eh. To misali yanzu idan kuɗi sun nira akwai 'yan buƙatu a ƙasa ne?
Akwai mana mai gida.
Kamar da me da me wanda za a
Ga za ka sai gida, za ka yi wa yara aure, ga abinci a halin da ake ciki yanzu.
Eh. To wace addu'a za ka yi ga mai girma gwamna?
Allah ya taimake shi, Allah ya sa inda muka gama aiki lafiya, Allah ya taimake shi ya gama lafiya. Kuma wannan shari'ar da suke, Allah ya ɗora shi ya samu nasara a kai. Ci gaba, gashi ya bujiro da ayyuka na ban mamaki gida. Muna masa fatan alheri, Allah ya taimake shi.
Shin kana ganin biyan 'yan fanshan da aka yi wanda kuke na ƙasa hakan in yi tawassali da wannan ma wata dama ce?
A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa wallahi, ba kaɗan ba ma kuwa, muna kan fatan alheri.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Godiya muke.
Kwankwasiya Reporters ke kawo muku rahoto kai tsaye daga babban ɗakin taro na Coronation Hall.
Jami'an lafiya na medical outreach su koma Africa House su jira. Duk wanda suke tsaye a nan wurin a samu wuri a zauna, ga mai girma gwamna nan ya taho isowa wannan guri. Yanzu nan mai girma gwamna zai shigo wannan. Allah a samu wuri a zauna. Nan tsakiya ba ma san mu ga kowa in ba 'yan jarida ba. 'Yan jarida ma iya masu kyamara a wurin. Iya masu kyamara. Da Allah kowa ya koma gefe. Jami'an medical outreach, da Allah a bada wuri 'yan fansho su zauna. A bada wuri 'yan fansho su zauna. DJ, get ready. Ready after my instruction. DJ, Abba, zo nan.
To wato kamar yadda kuke gani, tuni mai girman gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, na gab da karasowa a wannan ɗakin taro na Coronation Hall, wanda wato
Arrival of His Excellency the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Gatan Yashu. His Excellency is in company of his amiable deputy, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, the Speaker of Kano State House of Assembly, the Right Honorable Jibril Abdullahi Falgore, the Chief of Staff, Honorable Sheikh Badasa Gagi, the newly sworn-in Head of Service, Alhaji Abdullahi Musa, and the former Deputy Governor of Kano State, Professor Biz Abubakar. May we all stand to observe the national anthem. Your Excellency, sir.
Kowa ya samu wurin zama ya zauna, za mu fara abin da ya tara mu a wannan wuri. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Gida Gida, Abban 'yan fansho, Abban ma'aikatan gwamnati, Abban cika alƙawari.
Wannan siya fa na jikin
Your Excellency,
Sai na tabbatar da murya. Zai fi.
During your electioneering campaigns and of course in your 73 pages of blueprint, you have made three categorical promises to the teeming pensioners in the state. The first promise written in your blueprint and discussed with the various groups of pensioners is that the monthly pension allowance will continue to be paid on or before 25th of every month. Today, to our pensioners. Is this happening under the leadership of Abba Gida Gida?
Ya Isa Bunkure.
Is it happening?
Provost na Sa'adu Rimi.
Alhamdulillah. The second promise, Your Excellency, is to do nothing other than stop the rampant deductions from the pensioners' allowance.
Gayyato shi.
Does it happen?